بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 3 da 4 ga watan biyu, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 14 a cikin darussan tafsiri da muke a Suratu Yusuf a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau za mu tashi aya ta 105 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, da yawa wato aya a cikin sammai da kuma a ƙasa, yamurruna alaiha, suna wucewa da ita, wa hum anha mu'ridun, alhali su suna masu bujirewa ga barin wannan aya. Saboda haka wannan rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jan hankali ga talikai baki ɗaya. Rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan wato mutane da aka karanta musu wannan kissa ta Annabi Yusuf ba su imani ba da abin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari na labarurrukan gai, wanda yake wannan tabbas hujja ce yankakkiya akan gaskiyar annabcinsa sallallahu alaihi wasallam, tunda lashi wala mutanensa suka san wannan, amma ya zo yana gaya musu. To idan har ba su yi imani ba, to kada ya yi mamaki. Ana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ayar, wato ma'ana kada kai mamaki, domin aya nawa ce a cikin sama da ƙasa mutane suke wucewa suna ganinta, amma suna bijircewa, ba sa imani. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ayoyi a cikin sama da ƙasa, a cikin sammai da ƙasa, wanda za su sanya a gaskata da shi, a ga kaɗaituwarsa da kuma izzar da kuma cikakken mulkinsa da tasarrufinsa a cikin halitta. Sama dai Allah ta'ala ya ce afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Yace was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Sama mun gina ta da ƙarfi kuma mu masu yalwatawa ne. Kuma Allah madaukakin sarki yace walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Mun ƙawata saman farko da taurari. Idan ka zauna da daddare kana kallon taurari, musamman waje wanda yake ba shi da haske, waje mai duhu, kana kallon taurari sai ka kwana ba kai bacci ba, kawai kana kallon taurari, ba za ka gama ganin abin mamaki ba. In za ka zauna kawai ka kwanta a wuri wanda yake wato akwai duhu, kana ganin taurari, sai ka kwana kana kallon su, ba za ka gama ganin abin al'ajabi ba. Wannan Allah ya riga ya sa shi a cikin fitrar ɗan adam, kuma wato aya ce wanda Allah ya sanya. To wannan kuma ka duba ka ga saman nan fa ita kenan, ba wai an taɓa wata saman ba ne wadda aka je aka gano irinta, aka ce to ga wata kuma iri ma ta Allah. Ita kenan fa, ita ce halittar da Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan Allah ya ce duk ayoyin tili ne kam. Wannan ita ce wadda ake ce ma kam alkhabari, wato wa ka'ayyin ita ce bi ma'ana kam alkhabariya, bi ma'ana kafir, da yawa ayoyi tili a cikin sammai da kuma a cikin ƙasa da suke wucewa da su. To kaga wannan wucewa da su an nuna kan cewa dukkan mutane, saboda haka waɗannan ayoyi ayoyi ne waɗanda dukkan mutane suna ganin su. Shi yasa ba abin mamaki ba ne masu ilimin falaki, ilimin astronomy na Turawa, ko ilimin da yake wato ilimin space, sararin samaniya, ya zamanto suna faɗan abubuwa na ban mamakin halitta, wanda su za su faɗa ne don ban mamaki, ba za su ga ayar da ke ciki ba. Allah ya yi gaskiya, gashi nan suna ganin ayar amma kuma sun bijire. Haka zalika musulmi ma suna ganin ayar. Haka ba ma waɗanda yake kawai wato sun karanta astronomy ba, mutum wanda yake sazaji, wanda ba shi wani da zurfin karatu, a cikin in yana tafiya yana kallon sararin samaniya, zai ga aya da yawa zai gani. Masu hawa jirgin sama, mutum yana hawa jirgin sama, ka ga yadda rana take fitowa ko rana take faɗuwa, ka ga yadda gajimarai suke a cikin sama, ka ga yadda shimfiɗar sama take, yadda ta lulluɓe duniya, daga sama kana ganin ƙasa, ka ga gabaki ɗaya wato irin manyan biranen da ake da su yayin da kake cikin sama, sai ka gan su ɗan tsito haka, ka zo ka wuce su. Duk waɗannan kaga wucewa kake yi da su, ayoyi ne tili ga sunan, amma kuma mutane wa hum anha mu'ridun, su masu bijirewa ne ga barinta. Haka a ƙasa, a cikin ƙasa ga ayoyi nan tili, yadda aka shimfiɗa ta daidai ta zamanto ita ce kaɗai a cikin binciken ɗan adam wadda take da siffar da take da ita yanzu. Iyakacin binciken ɗan adam an kasa gano wata ƙasa mai sifa irin sifar wannan duniyar da muke ciki. Cikin shekarun nan gabaki ɗaya da ake hangen nesa, ake amfani da lissafi, ake amfani da wato a munzari wanda shi ba ma gani yake da haske ba, yana karanta zabzaba ne, abubuwa wato waves waɗanda suke zuwa, wanda zai musu tafsiri, ya yi musu lissafi, a sa cikin kwamfuta a gano duk abin da ake fa, har yanzu ba a samu wata ƙasa, wato wata planet, wata duniya wadda take kamar tamu. Idan ma aka tura, aka ce bari a je a tura zuwa wata duniya cikin sararin samaniya mai nisan gaske, waɗanda suka yi project ɗin suka tura, kafin abin nasu ya kai sun mutu, sun mutu da baki ɗaya. Saboda haka me za su yi ma Allah? Ballantana sai za su yi ma Allah istidraki, ilimin nasu ya sha makance. To a cikin ƙasa ɗin nan shi ma ana ayoyi ne tili da ake wucewa da su a tudu da a cikin teku, a cikin halittun Allah, a cikin tsirrai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi, a cikin yadda tsarin ita kanta ƙasar take, yadda ya zamanto cewa duk abin da kake buƙata tana ciki. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. Mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, muka sanya muku abin da kuke buƙata. Yanzu akwai wani abu a bayan ƙasa wanda ake buƙatar a rayuwa da shi da za a ce sai an tura kumbo Apollo 11 ya je wata ya kawo mana? Duk abin da ake buƙata a nan duniya Allah ya sanya. Ya sanya ma mutanen farko, ya sanya ma mutanen ƙarshe. Ba za a ce wai yanzu waɗannan mutanen ƙarshe sun zo da wani tsari daban, bari su suna da abin da duniyan nan ba za ta ba su wannan buƙatar ba, sai sun je wata duniyar sun nemo. Kun taɓa jin an samu wannan? Bal sai ma abubuwa wanda yake suna nan a cikin duniyar, sai yanzu ake iktishafin su, sai yanzu ake buɗe su, ake gano su. Kamar sha'anin harkar abin da ya danganci hanyoyin sadarwa ta hanyar sararin samaniya da kuma ta hanyar waɗansu wayoyi wanda ake ce ma fiber optics, da hanyar taurari waɗanda ake yi a kamar sana'iya satellite, hanyoyi daban-daban wanda yake duk Allah ya riga ya halicce su, suna nan, amma yana buɗe ilimin ne ga mutane habba habba, daidai gwargwado.
To duk waɗannan ayoyi mutane muna wucewa da su, wa hum anha mu'ridun, amma su masu bujirewa ne ga su. Saboda haka aya tana nan. Kada ma ka taɓa cewa Allah ka nuna mana aya. Wato ba sai ka ga abu wanda yake kai shine mai ban mamaki zai zama aya ba. A'a, in dai kana da asalin imani, dukkan abun ban mamaki na aya Allah ya riga ya zuba, ya baje su tili suna nan. Amma yayin da mutum ya ce shi ga ayar da yake so, to shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya sarrafar da tunaninsa, in ma ayar ta zo ba zai gani ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai ya ce wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Sai mana ishara, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala babu wani tsuntsu da yake tafi, da yake linkaya a sararin samaniya da fuka-fukansa biyu, face al'ummomi ne kamar ku. To kaga wato kenan Allah ya riga ya sanya ayar. Wato ba sai an rayar da matacce daga, ba sai an ba matacce rai ba, ko kuma an yi tafiya a cikin sararin samaniya, ko an yi tafiya a cikin ruwa ana tattakawa, shine wannan zai kawo aya, a kawo maka wani abin ban mamaki. Da duk wanda yake wato da zuciya wadda take izina da tunani wanda yake zurfin tunani, zai ga ayoyin Allah a tili a cikin sama da ƙasa. Yayin ma da ka duba ka ga baka ga aya ba, to wannan sai ka ji ma kanka tsoro. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, ya ce wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar. Tsananin azaba ga wanda ya karanta wannan ayar bai yi tunani ba. Mutum ka karanta wannan ayar ta ƙarshen suratu Ali Imran ba kai tunani ba a cikin halittar sama da ƙasa da sassaɓawa dare da rana, baka tsaya ka kallafa ko wato ka kallafa ma kanka ne kai tunani ka ce Allah wace aya ce, ka yi wannan tunanin. In ba kai ba to wailun laka, an yi maka narko. To wanda yake nuna mana cewa kenan ayoyi suna nan, muna kwana tare da su, muna tashi tare da su, ba su taɓa ɓoya ba. Ba a taɓa samun cewa Allah ya ɓoye aya ba, ayoyinsa a bayyane suke, amma ga waɗanda suke masu ma'abuta hankula masu haske. Don haka Allah ce la'ayatin li'ulil albab, ayoyi ne ga ma'abuta hankula masu haske. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Mafiya yawansu ba sa yin imani da Allah face su mushrikai ne, face suna yin shirka. Wato ba sa imani imani na gaskiya, su kadaita Allah da kan cewa shine kadai mahalicci, shine kadai mai azurtawa, shine kadai wanda yake ya san gaibu, shine kadai wanda yake jujjuya al'amarin halitta, ba wani wanda yake jujjuya al'amarin halitta in ba shi ba. To face mutane kaɗan ne, da yawa mutane ba sa wannan imani da Allah face sai sun gwama tare da shirka. Ko dai ka ji a waɗanda suke inkarin samuwar Allah ga baki ɗaya, duk su dangana waɗannan abubuwan ya zuwa ga wani abu wanda yake ba shi da haƙiƙa, wai shi nature. Sai a ce ka nature gwana ce, nature mai ban mamaki. Ita wannan nature ba a taɓa bayyana menene sifarta ba, zati ce, sifa ce, mecece ita. In kai tambayar sai a ce a'a, ba za a taɓa baka amsa ba akan wannan. Ko ba wani abu ba ne illa wannan, illa wa hum mushrikun, face suna shirka da Allah. Su ki tabbatar ma da Allah kaɗaituwarsa da sifofinsa, sai dai su kama suna kama kaman shirka. Haka dalika a cikin wannan ayar akwai ishara akan wato abin da yake faruwa kan gayawa daga cikin mutane saboda tasirin shaidan, kan cewa ba su da tauhidi, tauhidin gaskiya, face tauhidin nan nasu yana gurɓata da shirka, face suna gurɓata tauhidinsu da shirka. Shine a irin nau'i daban-daban na shirka da ake yi, imma wato wanda dukkaninsu suna komawa ya zuwa ga jingina rububiyya ta Allah ya zuwa ga wani Allah, jingina rububiyya ta Allah ya zuwa ga wani Allah. Ba za ka masu ne wato mutane su ce Allah kaɗai suka yadda da shi, Shine mai azurtawa, shine mai hanawa, shine mai ba da mulki, shine mai ƙwace mulki. Wannan kaga gashi ana ta faɗa, ana ta karantawa, amma mutane da yawa ba sa imani, sai sun yi shirka, sai sun je wajen yan bori su ce ai musu hanyar da za su samu mulki, sai sun je sun sha jini, sai sun je sun yi wanka da jini, sai sun je sun kwakulo idan jariri, sun kwakulo wani abu a cikin kabari, sun je sun sa an yi musu sihiri, saboda suna ganin wannan abu shine zai ba su mulki. Tare da dukkan ayoyin da suke gani da ima da abin da ake ta gaya musu cewa Allah shine kaɗai mai tasarrufi a cikin halittarsa, shine mai rayarwa, shine mai kashewa, shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai azurtawa, shine mai takura arziki, shine mai ba da mulki, shine mai ƙwace mulki. Duk waɗannan sifofi kuma kana gani a cikin rayuwa, dan a cikin yau da gobe sai Allah ya nuna wannan aya. Kamar yadda mutanen Qarun yadda suka gani yayin da suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Da suka gan shi suka ce ina ma za a ba mu irin abin da aka ba mu Qarun, hakika shi mai rabo ne babba. Me ya faru? Suka gani fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wayka annahu la yuflihu al-kafirun. Suka ga wannan kirikiri ya dawo. To kun bayan Allah ya kawo mana wannan kissa mai ban mamaki shine ake ce mana wannan wa'azin, wato kamar uslubin Alqur'ani kenan, bayan an gama a ƙarshen sura sai kuma a kawo mana darussa da za mu koya daga wannan. Wato ma'ana kada mu kuskura mu rinka shirka, mu tsarkake tauhidin mu da shirka, daga shirka. To shi yasa Ibn Kathir ya kawo hadisai masu dama a nan a tafsirin wannan ayar. Na farko hadisan da suke hani akan wato at-tama'ib, rataya laya, a cewa at-tiyaratu wat-tamimatu wat-tawliya shirk. Yace duk wannan wato da yin camfi da kuma rataya da rataya laya da rataya zare, duk wannan yana daga cikin shirka. Amma sai ka ga mutane a ce ai ga addu'a da za ka yi, aba a karwakalla ba wani ɗan rubutu da za a bayar, ba wani ɗan laƙani da za a bayar, ba wani ɗan abu da za a rataya ko wani ɗan ƙaho da za a binne. Saboda shi yana ganin a ce kai addu'ar kawai ka dogara ga Allah bai isa ba, sai an yi kama kama. Wa ma yuminu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Sai sun yi wannan shirkar. Mutane a ce musu ka dogara ga Allah, in za ka yi tafiya ka yi tafiya lokacin da kake so. Sai ce a'a, an ce fa akwai ranaku da ba a tafiya. In dai ilimin ka ya kai malam, ko dai tukuna kai baka karanta ba, ka je ka binciko, akwai ranaku wanda in aka yi tafiya ba a samun sa'a, ka binciko mana. Sai a haɗa ka da wani ilimi wanda yake ilimin a Haruta wa Marut, aka je aka ɗauko, za a kawo maka a cusa shi a cikin abin da zai gurɓata maka tauhidi. A ce ba a tafiya, a ce akwai Laraba gana, a ce akwai a ranakun da ba a, akwai watan Safar, akwai watannin da ba a aure a ciki. Kamar Aisha radiyallahu anha, aka ce mata an ce ba a ɗaura aure a cikin watan Shawwal. Ta ce to ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a cikin watan Shawwal, to me za ku ce akan wannan auren? Akwai aure mai albarka da alheri kamar sa? To kuma a watan Shawwal din aka yi shi. Kawai abin da ta kawo musu kenan, ta rusa wannan maganar tasu. To shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirk, camfi shirka ne, walakin Allah yuzhibuha bitawakkul, amma Allah yana tafi da ita da tawakkali. Shi yasa aka ruwaito da a cikin Musnad al-Imam Ahmad daga hadisin a cikin Musnad al-Imam Ahmad cewar idan har mutum ya yi wani abu na camfi da ya zo ya sanya shi ba zai yi ba, abin har ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, to kafararsa ya ce Allahumma la khaira illa khairuk wala tsaira illa tsairuk wala ilaha khairuk. Babu wani alheri sai alkhairinka, babu wani abin da za a canfa sai abin da ka kaddara, kuma babu abin bauta da gaskiya sai kai. Ka faɗa.
Yana daga cikin ɓoyayyar shirka, wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, abin da yake tasiri akan tauhidi, yawan mutane ba sa imani da Allah face suna yin shirka, wato ɓoyayyar shirka wadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu cewa daga cikin shirka akwai ɓoyayyar shirka wadda take tafi ɓuya daga tafiyar tururuwa akan baƙin dutse a cikin baƙin dare. Sahabbai suka ce, to ya Rasulullah, yadda take a ɓoye haka, ta yaya za mu gane ta, ta yaya za mu tsira daga gare ta? Ya koya musu wannan addu'ar wadda take na cikin addu'o'i da mai Hisnul Muslim ma ya kawo: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsari da kai da mai shirka da kai da abin da na sani, kuma ina neman gafararka akan abin da ban sani ba. Haka ya zo daga hadisin Sayyidina Abubakar da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda yake nuna cewar wannan shirkar da ake nufi ita ce shirkar riya, ita ce ɓoyayyar shirka, wanda wani lokaci kai kanka baka san ma kayi ba, baka san ma kayi ba, dan a ɓoye take, saboda kana ruɗin kanka, kana cewa, kana gaya ma kanka cewa dan Allah kai, amma can ciki da zaka binciki kanka, ka san abin da ka san irin abin da ka hararo. To wani lokaci ta ɓuya hatta gare ka, ka gafala gare ta. To maganinta ita ce wannan addu'a. Mutum ka rinka neman tsarin Allah daga kai shirka da shi da abin da ka sani, ka nemi kuma gafararsa akan abin da baka sani ba. To duk waɗannan suna nuna mana cewa lallai mu tsantsance, wato mu tsarkake tauhidinmu daga wato abin da yake gurɓata shi na shirka ɓoyayya da shirka bayyananna. Ita bayyanannen shirka ita ce tafi kowanne muni, ita ce mai fitarwa daga milla, wato shirka a cikin rububiyar Allah ko a cikin uluhiyar Allah. Shirka a cikin rububiyar Allah, kai itiƙadin wani yana yin abin da Allah shi ma yake yi, ko yana da iko akan abin da Allah yake yi, ko ka ce yana yi ba ai da wasiɗa ce, kamar masu cewar masu tasirin masu buga ƙasa. Kamar za a iya bugo, akan bugo waya a tambaya cewa wani wai an ce shi malami ne, wani ya zo yana neman mace, amma an buga sunanta, an buga sunansa, an yi lissafi ya faɗa gidan tara. In ya faɗa gidan tara, to babu alheri a wannan auren. Me ya nuna? Kaga duk wannan ƙoƙari ne a je a binciko gaibu. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yana koyar da istikhara kamar surar Fatiha. Idan mutum zai yi abu, ya ce idan mutum ya himmatu akan zai aikata abu, to yayi sallah raka'a biyu, sannan ya karanta wannan addu'a. Shikenan ya fawwala ma Allah, don ba wanda yake da iko akan, ba wanda yake da sanin gaibu sai Allah. Ba wanda ya san cewa wannan abin alheri ne ko ba alheri ba sai Allah. Kuma dan me zaka ɗauka cewa ba alheri ba ne? Haka kawai mace tana son mutum, mutum shi ma yana son ta, haka kawai ka zo ku ce wai sun faɗa gidan tara. A gidan ƙwarwa suka faɗa gidan wani tara. Haka kawai a sarrafar da mutane daga abin da zai amfane su, a sarrafar da mutane daga abin da zai amfane su. Kuma ka ga wannan abin sai su ce wai ai wani ilimi ne, wanda wannan ilimin malamai ne su ma kuma da littattafan, sai su ce ai malamin ma sai da ya ɗauko wani littafi tsoho ya bubbuɗe shi, irin littattafan sihirin Misra ne. Littattafan sihirin Misra ne wanda aka ɗauko, wanda suke buɗawa su zo su duk wannan buge-bugen, suna gaggaya ma mutane abin da yake zai gurɓata musu tauhidi. Domin duk wanda ya je wajen wanda yake da'awar cewa ya san gaibu, wanda zai je ya buga masa ƙasa, ya masa da'awar ya san gaibu, to ya kafirta da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya idan ya gaskata shi, ya kafirta da abin da aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mujarradin kuma ya je ma ya tambaye shi, mujarradin ya je ya tambaye shi, wannan abin ya zai sa ba za a karɓi sallarsa ba har ta kwana 40. Yana daga cikin wannan horoscope da ake yi. Mutum ka je ka ce wai kai abin nan star ɗinka, kai zaki ne ko kai maciji ne saboda ranar da aka haife ka, saboda haka Idan rana kaza ta zo, a wannan rana masu wannan star ɗin, to duk abin da suka yi ba za su samu nasara ba. Duk abin da suka yi, a fafaɗa abubuwa, kai kuma ka je ka yi itikadin wannan, ba za ka yi wani abu sai ka duba horoscope ɗinka. To duk wani yana daga cikin ayyukan jahiliya, daga cikin shirka, yana daga cikin ayyukan shirka. Idan kai itikadi cewa wannan yana faruwa tabbas da tasirin taurari ɗin, cewa su ne suke tasiri ba Allah ba, to wannan kafirci ne mai fitar da mutum daga milla. Wanda kuma yake itikadin cewa a'a, wannan hanya ce da ake gano wannan alamar, to wannan bai kafirta ba in dai bai ba su tasiri ba, ya sanya tasiri ga Allah, amma kuma ya zo ƙofar bid'a munkara daga cikin manya-manyan zunubai wanda za ta sa ba za a karɓi sallarsa ba har ta kwana 40, domin ya fitar da wani abu na ilimi wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, kuma shi ya yarda da shi, shi ya yarda da shi. Taurari, kamar yadda aka rawaito daga magabatanmu irin su Qatada bin Da'amat as-Sadusi, cewa taurari Allah ya sanya su dan abubuwa guda uku: shiryarwa, ka san tafarki, da kuma ƙawa, su ƙawata sama, da kuma domin jifan shaidanu, jifan shaidanu masu zuwa suna jin labarukan da za su gaya ma bokayensu. Don haka aka yi. Amma duk wani abu bayan wannan, duk wanda ya ɗosani wani abu daga ilimin taurari, to ya ɗosani rabansa na shirka. Haka aka ruwaito daga Qatada bin Da'ama, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. To wannan kun ga hanya ce da take sanya shirka da take fitar da mutum daga cikin almilla. To sai kuma ƙaramar shirkar ita ce wanda muka ambata, wanda daga ciki akwai ƙaramar shirkar da za ta zamanto cewar ta kai ya zuwa ga babba, kamar rataya laya. Idan mutum yana rataya laya a matsayin cewa wannan sababi ce, wannan sababi ce, to wannan ba zai kafirta ba. Amma in ya ɗauka kan cewa layar ita ce za ta hana, ita ce za ta sa ya samu kariya, ko ita ce za ta sa ya samu biyan buƙata, in yi itikadi da wannan, to wannan mai fitarwa ce daga milla. Kamar waɗansu 'yan bal, 'yan secondary school, wai an yi bal, an ba su wata, sun je wajen wani malami ya ba su laya, wai idan suka binne a goal post ɗin ba za a ci su ba. Saboda haka suka binne a goal post ɗinsu. Da aka yi rabin lokaci aka canza, shi goalkeeper ɗinsu, golarsu, sai ya manta da laya, bai ɗauko ba. Sai aka koma, ya koma inda babu laya, sai kira yake, yana kiran captain, yana "Laya, laya, a ɗauko masa." To kaga wannan ya yi itikadi cewa laya ita ce za ta sa ba za a ci su ba. To in mutum ya yi itikadin wannan, to wannan bai fitar da shi daga milla. In kuma ya ɗauka kan cewar a'a, Allah ne zai sa ba za a ci ba ko a ci saboda albarkar laya, to laya ba ta da wata albarka, wannan ya aikata babban zunubi, bai kafurta ba. Saboda haka mu guji shirka. Wannan aya daga cikin manya-manyan darussan da wannan sura take karantar da mu. To sannan Allah ta'ala ya ce: afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah? Shin sun aminta ne kan wato wata uquba wadda za ta lulluɓe su daga azabar Allah, wato ba za ta zo musu ba, aw ta'tiyahum sa'atu baghta, ko kuma sa'ar alkiyama ta zo musu baraɗe, wato ba zace, wahum la yash'urun, alhali su ba sa sani da lokacin zuwan nata, wato ta zo musu, wato suna zaune a cikin irabi, suna zaune a cikin kau da kai daga imani da ayoyin da suke gani, kuma sun ƙi tsare tauhidi, suna ta kama kaman shirka. To sun aminta ne cewar azabar Allah mai lullubewa ba za ta zo ta same su ba, ko kuma sa'ar alkiyama ta zo musu baktatan, suna wannan hali alhali ba su sani ba? Wato ma'ana su yi ba su tuba ba har lokacin da tuba ba zai amfane su ba, domin yayin da azabar yankin azabar Allah mai lullubewa idan ta zo ta gama, to a lokacin nan imanin wanda ya imani ba zai amfane shi ba, ballantana kuma idan sa'ar alkiyama ta zo. To wannan wa'azi, a yi mubadara, wato a yi gaggawa da tuba da tsarkake aƙida da tsarkake tauhidi daga shirka da kuma yin izina da wa'azin Allah. Mutum kada zuciyarka ta zamanto marabkaniya, baka tunani tun kafin, da zurfin tunani da lura da bincike.
ba zai kai ya zuwa ga ƙarin imani ba, da Allah ba zai kira a yi bincike da ƙarin a yi bincike da a yi tunani ba. Saboda wanda ya ce wanda ya gina gida na gilashi, ai ba zai ce a zo a yi wasan jifa ba, ya san za a rusa masa nasa gida. To idan da kamar a ce Alƙur'ani, wato hankali ba zai tabbatar da shi ba, ba za a rinka kira a yi amfani da hankali ba. To kuma kun ga bayan ma kawai an kira a yi amfani da hankali, aka yi mana gargaɗi, aka yi mana narko cewa mun za su muna suna aminta ne da cewa uƙubar Allah ba za ta zo ta rufe su ba, ko kuma sa'ar alƙiyama ta zo musu ba zato. Kuma wannan shine ɗabi'ar sa'ar alƙiyama. Sa'ar alƙiyama ba zato za ta zo. To kuma kamar yadda kowa mutuwarsa ita ce ƙiyamarsa, haka nan ma mutuwa take zuwa mutum ba zato. Mutuwa haka za ta zo maka ba zato, ba ka taɓa tsammani, sai kawai ka ga wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar cewa rabuwa da duniyar ne. A lokacin ne za ka gane. To a lokacin nan kuma yayin da rai ya zo gargara, imani da gyara duk ba zai yiwu ba a wannan lokaci. Saboda haka ake mana wa'azi. To sannan Allah ta'ala ya ce:
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
Allah ya ce: qul hadhihi sabili, ka gaya musu, ka ce ya Rasulallah, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, wato wannan ita ce wannan shine tafarki na. Ad'u ila Allah, tafarkin kenan, ina kira zuwa ga Allah, ala basira, ina kan yaqini, wato ina kan hujja bayyananna da yaqini wanda yake babu kokonto a cikinsa. Ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda duk ya bi ni. Wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, ina tsarkake shi ga barin abokan tarayya. Wa ma ana minal mushrikin, ni bana cikin masu yin shirka. Wannan wato Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafarkin sa kira zuwa ga Allah. To duk wanda ya ɗauki, duk wanda ya zamanto mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya zamanto shine tafarkinsa. Kai kira ga Allah, ba kai kira ga kanka ba, ba kai kira ga kabilarka ba, ba kai kira ga ƙungiyarka ba, ba kai kira ga jam'iyyarka ba, ba kai kira ga wani shehi ba, kai kira ga Allah kawai. Yawanci duk abin da yake sa mana rigima, sai zamanto ba kiran ake ga Allah ba, an koma ana kira ga kai ne, ko an koma ana kira ga ƙungiya. Ita kwa ƙungiya za ta iya yin daidai, za ta iya kuskure. In tana tare da Allah, sai ya zamanto ƙarfafa ta da kasancewa tare da ita, to kasancewa tare da Allah ne. In kuma ba ta tare da Allah, to kasancewa tare da ita kauce ma Allah ne. Saboda haka salamun salama shine kai kira zuwa ga Allah, ya zamanto Allah shine kake so a bi. Shine ya zo a cikin wannan hadisin da yake cikin Musnad Imam Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki yake yaban bayinsa waɗanda suke soyar da Allah ga bayinsa, suke soyar da bayin Allah ga Allah, suke soyar da Allah ga bayinsa, shine su zaburar da su akan abin da zai sa su su so Allah, su koma gare shi, su rinka nuna musu yalwar rahamar Allah don su ƙara son Allah, su zabura wajen bin Allah. Kuma suke soyar da bayinsa ga Allah, suke gaya ma bayi, ku yi haka Allah zai so ku, ku yi haka Allah zai so. Wannan shine kira ga Allah, ita shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah madaukakin sarki Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala basira, akan basira yake, ba cewar yana bin iyaye da kakanni ba ne. A'a, ilimi ne na yaƙini wanda babu kokonto a cikinsa da hujja bayyananna. Saboda haka duk abin da ka ga, shi yasa Ibn Qayyim ke cewa duk abin da ka ga kan cewar wato hikima ce babu wasa a cikinsa, to shari'ar Allah ce, daga Allah yake. Duk abin da kai kuma wasa ne babu hikima a ciki, to kusan ba daga Allah yake ba. Ko ka ga kan cewa zalunci ne babu adalci a cikinsa, ba daga Allah yake ba. Ko ka ga wato a ko ka ga na wasa da zalunci da kuma abubuwa guda uku ne ya faɗa Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Sifar cewar abu ya danganta zuwa ga Allah kenan. Amma duk abin da wato kasancewar daga Allah yake a bisa basira ne, saboda duk abin da yake daga wajen Allah ba abu ne na son zuciya ba wanda za a ce ai ba wanda zai iya ganewa, sai dai ka je ka ɗauke shi haka. A'a, da hujja ce bayyananna. Shi yasa ma malamai suke cewa asali a cikin dukkan hukunci ya zamanto akwai illar wadda su dace da hankali. Ba a cewar wannan hukuncin ba mu san hikimar yinsa ba sai idan tukuna abubuwa sun takura, babu hanyar da za ka iya ganewa. Kuma shi ma akwai hikimar, shine kan cewa Allah ya sanya wannan dan ka zamanto ka bauta masa da cewa wannan shine zaɓinsa, kai kuma bawa ne ka bi zaɓin Allah. Saboda haka addinin musulunci, abin da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka gina shi a kai, akan basira ne, hujja bayyananna. Kuma a cikin wannan akwai wato a ɗaukakawa da yabo ga mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni. Kuma kun ga ba a ce ni da Larabawa ba, ba a ce ni da maza ba, sai aka ce ni da wanda ya bi ni. Saboda kowa zai iya shiga ciki, Balarabe zai shiga ciki, farin fata zai shiga ciki, baƙar fata zai shiga ciki, namiji zai shiga ciki, mace za ta shiga ciki. Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga ciki. Wannan shine isa matuƙa wajen adalci. Babu wariyar launin fata, babu bambanci tsakanin maza da mata. Wannan sha'anin maza da mata din yana da muhimmanci, saboda yanzu mata ana ta musu fitsarin shaidan a kunnuwansu akan cewar wai a ba su yancin su, a yantar da su daga kangin addinai da al'adu da sauransu. Musulunci bai sanya musu kangi ba, musulunci bai sanya musu kangi ba ko kaɗan. To sannan Allah ta'ala ya ce wa subhanallahi, kuma ka ce tsarki ya tabbata ga Allah. A cikin wannan akwai tsarkake Allah jalla wa ala da wannan lafazi na zikiri. Akwai huɗuba da muka taɓa yi a wannan masallaci akan at-tasbih, akan yin tasbihi. Kuma ita ce risalar wanda daga cikin yan uwanmu da muka karatu da su a Madina, Muhammad Ishaq Kindo, akan at-tasbih yayi. Ya rubuta littafi wanda yake da shi ya samu digiri na PhD akan tasbihi kawai. Saboda kalma ce ba mai girman ma'ana, tunda abu ne wanda hatta a aljanna, wa akhiru da'awahum tahiyyatuhum fiha subhanaka allahumma, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Yan aljanna ba za su rasa ibada ba sai sun yi subhanaka allahumma, tasbihi. Hatta a aljanna a ce ba a tasbihi, wato akwai tawaya a cikin jin daɗin 'yan aljanna in babu tasbihi. Shi yasa Allah ya sa sai sun yi tasbihi a cikin aljanna, ba dan ibada ba, dan saboda abin da ke cikin tasbihi. Kuma ka duba ka gani, ran da Allah ya sanya maka wato fuskantar Allah da yaƙini da nutsuwa a cikin sallah, kai ruku'u kana subhana rabbiyal azim, ko kai sujada kana subhana rabbiyal a'la, in Allah ya sanya maka jin yaƙini da tasirin tasbihi, zaka ji kan cewa haƙiƙa da a ce 'yan aljanna ba sa samun wannan, suna da tawayayyar daɗi. Daɗin nasu bai zamanto kamili ba. Wannan daɗin da ake ji na tasbihi, in Allah di ran da duk Allah ya sanya maka nutsuwa, ka san sallar ta mu ce gata gata nan ne. Ran da Allah ya sa ka kake kai irin wannan sallar, ka ji ka halarto yaya tasbihi yake a ruku'u da sujada, to sai ka fahimci cewar wato faɗan ayi wannan wato tana da hikima. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ya ce ni bana daga cikin mushrikai. To a ciki akwai jirwai, akwai wato Suka ga su waɗanda suke rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su mushrikai ne, shi ko ba mushriki ba ne, mai kaɗai ta Allah ne. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi illa rijalan nuhi ilayhi. Nafi'un nan tafsirin Shehu Abdullahi da qira'an Nafi'u yake tafiya, illa rijalan yuha ilaihi. Yace ba mu aiko gabaninka wani manzo ba face mazaje da muke wahayi zuwa gare su, wato ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, kuma ba mata ba ne, maza ne. Wannan ita ce hujjar da malamai suke cewa babu annabiya mace. Abinda ake ruwaitowa cewa Sayyidatuna Hawwa da Maryam da imra'atu Fir'aun da kuma Sara mata Annabi Ibrahim, saboda sun yi gogayya da mala'iku, cewa wannan ya mai da su annabawa, wannan da'ifi ne. Kamar yadda waɗansu daga cikin malamai suka tafi a haka, daga cikinsu akwai Ibn Hazm, su sun tafi cewa a cikin mata akwai annabawa, waɗannan hudun suka ce annabawa ne. To wannan aya ita ce raddi a gare su, tunda Allah ya ce ba mu aiko wani ba face rijalan, maza, ba mala'iku ba, ba aljanu ba, ba mata ba. Kenan duk annabi sai ya sifantu da wannan sifar cewar shi mutum ne kuma namiji. Kuma ya ce nuhi ilaihim, da muke wahayi a gare su, min ahlil qura, daga mazuwa alƙaryatu, wato 'yan manya-manyan birane, 'yan garuruwa, wato ba a aiko annabi a ƙauye, saboda ɗabi'un, saboda su 'yan ƙauye a asiyaduna 'yan ƙauye, alhamdulillah, amma dai suna da illar cewar rashin cakuduwa da mutane ya sa suna da wato kaushin hali da rashin gogewa, da kuma kan cewa 'yan birni ba za su bi su ba. To inda annabi ya zo daga ƙauye, 'yan birni sai su rinka ganin kan cewa ba ƙauye ne, amma sai aka sa shi ɗan birni, saboda in kana takama da birnanci, shi ma ɗan birni ne. To wataƙila wannan za a ce to yaya aka yi ga Annabi Yaqub? Ina jin kai ne Marwan, kai ne ka kawo? Wane ne ya kawo? Akwai wanda ya kawo wannan, ya zo ya same ni, ko Dr. Nura ne ina jin, yake cewa to gashi Allah ta'ala ya ce wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi. Okay, Al-Qasim ne. Cewa Allah ya kyautata min yayin da fitar da ni daga kurkuku, kuma ya zo da ku min al-badwi, daga ƙauye. Kuma gashi nan an ce annabawa sai min ahlil qura. To ya aka yi Annabi Yaqub kuma annabi ne, kuma gashi an ce an zo da shi daga ƙauye? To yaya za a yi kenan? Allah ya ji kan Alqadi Abu Muhammad Ibn Atiya, a tafsirinsa yayi ishara ga wannan, cewa yayi wannan cewar an ce ya zo da su minal badwi, daga badiya, wannan ba lallai ya nuna kan cewa 'yan ƙauye ne ba rago ba, tunda an ce su wajen 70 ne. Adadi 70 kuwa adadi ne wanda yake ta taƙarra bihimul qarya, alƙarya za ta kafu da mutum 70, tunda mutum a wajen, kamar yadda yake wajen fuqaha, mutum 40 su ne adadin da alƙarya take zamantowa ta kafu da su. Saboda amma in ka kula irin gidajen bararo ɗaya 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 haka za ka gansu, amma in aka samu tajammu'i masu yawa to sun zamanto alƙarya. Wata fuskar kuma shine cewar Annabi Yusuf ya ce Allah ya zo da su daga ƙauye, dangane da Misra ne take ƙauye inda suke, amma ba lallai ya zamanto ƙauye ba, birni ne, amma ba irin birnin Misra ba, saboda Misra kamar yadda suke cewa a nan ummu duniya ko a yan zamanin nan, birni ne wanda yake ba kamar sauran birane ba. Saboda haka dangane da inda su Annabi Yaqub suka zo, ba za su zamanto birni ba. Sannan kuma zai iya shi asali Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ai duk 'yan Kudus ne, kuma Kudus birni ne, a nan aka naɗa shi da annabcin. Ciruwa da ya yi daga Kudus ya je ya koma cikin daji, ya je ya koma ƙauye, sai ya zamanto abu ne wanda ya zo daga baya, amma asali ɗan birni ne. Saboda haka ba zai ci karo da wannan ayar ba. Wannan Alƙadi Abu Muhammad bai faɗa ba, amma lokacin da kai mun tambayan wannan tunanin ne cewa ai asali Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ai mutanen Falasɗin ne. Da Annabi Ibrahim ya yi hijira daga Iraq, sai ya zo ya zauna a Falasɗin, a Kudus.
Dan har yanzu ma kun abin da dai suke cewa, duk da yake malamai suna inka ba sa tabbatarwa da yaƙini, kun san an ce kabarinsa a Khalil yake, garin Hebron a cikin Isra'il, da kabarinsa da kabarin Sara da kabarin Isa, Annabi Isa, da kabarin Annabi Yaqub. Sai dai wannan babu tabbas, tunda kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa babu kabarin annabi da aka sani yaqinan in ba kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk kabarin sauran annabawa babu tabbas a kansa. To haga in a bisa wannan sai ya zamanto shi Annabi Ibrahim da shi Annabi Yaqub dan birni ne, dan Kudus ne. Daga baya ne ya koma cikin badiya, ya koma badiya, badiyar da ke tsakanin Siriya da Misra, wanda daga nan ne Annabi Yusuf ya ce ku zo min da iyalanku gabaki ɗaya. To kaga ba zai zama ya ci karo da wannan ayar ba. To sannan Allah ta'ala ya ce afalam yasiru fil ard, shin ba su yi tafiya ba, za su yi tafiya a bayan ƙasa ba ne? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, sai su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance a gabaninsu. Wala darul akhirati khairun lil ladina taqaw, kuma wallahi gidan rayuwar lahira shine mafi alkhairi ga wanda suka ji tsoron Allah. Afala taqilun, dan me ba za ku hankalta ba? Ba za ku hankalta ba, wato ba za ku yi hankali ba, ku ga kan cewa kyakkyawar aƙiba ta kasance ga wanda suka ba annabawa ne, wanda duk suka saba ma annabawa su ne za ka ga la'ana tana bin su bayan la'ana. To sannan Allah ta'ala ya ce
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce hatta idan sai asar rusul, har sai da manzanni suka yanke ƙauna daga imanin mabiyansu ko kuma daga zuwan nasara a cikin rayuwarsu, wa zannu annahum qad kudibu, kuma suka sakankance, wato suka yi a waɗanda suka bi su suka zaci cewa annahum qad kudibu, cewa an ƙaryata manzanni, wato manzanni abin da aka yi musu alkawarin za su zai zo musu, abin da suka yi musu alkawarin zai zo, wato sun yi musu ƙarya. Ja'ahum nasruna, to sai nasarar mu ta zo musu, fanujji wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin, azabar mu kuwa ba a raddinta, ba a kawar da ita ga barin mutane waɗanda suke mujrimai masu yi ma Allah laifi yayin da ta sauka a kansu. Wannan ayar tana daga cikin an karanta ta da fuska biyu. Nan mun karanta ta da ƙira'ar kufiyun ne. Wannan a bisa wannan ƙira'a muka fassara cewa har sai da manzanni suka yanke ƙauna daga imanin mutanensu. To a nan wajen dole mu tambihi, muna cewa yanke ƙauna tana daga cikin al'adar kafirai ko? Innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqawmul kafirun. Amma ku kula, ita yanke ƙauna a tsagwaranta ba ta zuwa da sifar yabo ko sifar rashin yabo, sai da abin da aka rataya ta. Yanke ƙauna daga rahamar Allah shine kafirci, amma yankewar ƙaunar da annabawa suka yi shine sun ga daga dukkan alamu mutanensu ba za su yi imani ba, suka yanke ƙauna daga imaninsu. To a lokacin nan yayin da suka yanke ƙauna daga imaninsu, to kuma sai har ta kai wato mabiyan annabawa Suka yi, wato suka soma zaton cewar ai abinda annabawa aka yi musu alkawari an musu, wato an saba alkawarin da aka yi musu. Qad kuzibu, wato an yi musu ƙarya saboda tsananin bala'i. To a yayin nan da suka shiga cikin wannan hali, to shine sai nasarar Allah ta zo. Wato kamar yadda ya zo ne a cikin Suratul Baqara, inda Allah madaukakin sarki ya ce hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Har sai manzo da wanda suka yi imani suka ce yaushe rahamar Allah za ta zo. To ala fitar hankalin ku ji nasarar Allah tana kusa. Mabiya annabawa su ne suka ce mata nasrullah. Saboda haka hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, alladhina amanu ma'ahu su ne suka ce mata nasrullah. Shi kuma ar-rasul ya ce ala inna nasrullahi qarib, nasara Allah a kusa take. To haka zalika a nan annabawa suka yanke ƙauna da cewa in mutanen su za su yi imani, har mabiya annabawa wanda suka yi imani suka soma zaton cewar wato an yanke a ai abinda aka gaya musu ba gaskiya ba ne, cewa azaba za ta zo ta halakar da waɗanda suka ƙaryata annabawa, su kuma za a ba nasara za ta sauka a kansu, har suka soma zaton haka. To a lokacin ne, to kaga shine kamar waɗanda suka alladina amanu suka ce mata nasrullah, kamar wannan halin ne wanda suka faɗa a bisa wannan ƙira'ar kenan. A ƙira'ar sauran ahlu Makka, ƙira'ar Nafi a Ibn Kathir, da ahlul Madina Nafi, da ahlul Sham Ibn Amir, da ahlul Basra Abu Amr, su ƙira'ar su shine wa zannu annahum qad kuzzibu, wato har sai da annabawa suka yanke ƙauna daga imanin mutanensu, kuma wa zannu suka yaƙini a su, wato suka zaci annahum qad kuzibu, cewa an riga an ƙaryata su, ba za a taɓa imani da su ba. To sai nasarar Allah sai ta zo. To a wannan ƙira'ar babu iskali, kuma ita ƙira'ar nan ita ce Aisha radiyallahu anha take cewa wannan ita ce ƙira'a, saboda an ruwaito waɗansu suna ba da tafsirin cewar waɗanda suka yi tsammanin an ƙaryata su annabawa ne, suka yi tsammanin cewar alkawarin da aka yi musu ko sun yi wani abu ne da aka jinkirta saukar da nasara a kansu. To Aisha ta yi inkarin wannan ƙira'a, ta tsaya akan ƙira'ar wa zannu annahum qad kuzzibu. Wannan ayar wato ta kawo ma magabata iskali sosai, har Muslim ibn Yasar, wani daga cikin manyan faqihan tabi'ai na Basra, da ya je ya tambayi Sa'id ibn Jubair akan ƙira'ar hatta idza wa dhannu annahum qad kuzibu, da ya fassara masa ita da yanda muka fassara, sai ya kama shi ya rungume shi, ya kama shi ya rungume shi, ya ce farrajta anni farrajallahu anka, ka yaye min bakin ciki, kai ma Allah yaye maka damuwa. Saboda ta rikitar da shi, saboda zahirinta sai ya nuna kan cewa ta yaya za a yi annabawa su yi tsammanin cewar an saba musu alkawari. To shine sai ya ce mabiyan annabawa su ne suke wannan tunanin cewa ko dai wato alkawarin da abinda annabawa suka faɗa, wato sun gaya musu abin da yake ba shi ne ba. To sai nasara Allah ta zo, sai Allah ya tsirar da sai fanujiya man nasha, sai Allah ya ce muka tsirar da wanda muka so, su ne wato annabin da kuma wanda suka ba da gaskiya da shi. Su kuma waɗanda ba su ga da gaskiya da shi ba, sai aka yi ishara, aka kawo jumla da take nuna sunnar Allah, shine wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba a kawar da riƙon mu, tsananin mu daga mutane waɗanda suke mujrimai, wato su mujrimai ne, ma'ana tsananin Allah, riƙon Allah ya kama su. To kuma wannan shine sunnar Allah, cewa sunnar cewa tsananin da Allah yake saukarwa ba wanda ya isa ya kawar da shi daga masu laifi. In dai ya zo sai ya samu masu laifi, wanda kawai suke tsira su ne waɗanda suka bi Allah da manzanninsa. To sannan Allah ta'ala ya ƙare da ayar ƙarshe ta wannan sura, ya ce laqad kana fi qasasihim ibra. A haƙiƙa lallai wallahi, wannan lam ɗin al-muwaqqi'a lil qasam, wallahi Hakika tabbas a cikin kissoshinsu, wato kissoshin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da iyayensa da ma kissoshin sauran annabawa wanda aka ambace su a cikin ƙarshen wannan sura, akwai ibra, wato abin izina, abin lura, abin lura, abin lura li ulil albab, ga ma'abuta lafiyayyun hankula. Wato al'uqulus salima, hankula waɗanda suke masu lafiya, su ne ulul albab. Akan fassara da cewa hankula masu haske, amma hasken da ya sanya su wato ba masu wahami ba, masu shaci faɗi. Kun san akwai wani wanda yake shi ba abin da yake so irin ya shaci faɗi, ya yanka ya faɗa abin da yake so, kuma ya ce ai wannan tunanin hankalinsa ne. Kamar muna ganin shashashu ga sunan duk wanda suke ta faɗa, kamar wanda ya zo yake cewa yana so wai shi zai kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya rinka yin aika aika yana tafka a kafirci da zimma kan cewa wai shi yana tunani ne, yana amfani da hankalinsa da ya tsarkake shari'a. To wannan ba su ne ulul albab, masu hankali wanda hankalinsu lafiyayye ne daga irin waɗannan zace-zace da shaci faɗi. To wannan abin izina ne a gare su. Allah ya ce ma kana hadithan yuftara, wannan alqur'ani ba labari ba ne wanda yake za a kirkire shi, wato ba zai yiwu wannan kissar da kuma wannan alqur'anin a kirkire shi ba. Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, ba zai yi wannan alqur'anin a kirkire shi daga wannan Allah ba. Wato abin da ke cikin kissar nan ba zai yi ta zama tatsuniya ba. Wato akwai waɗansu mutanen Germany a farkon wannan karnin, a farkon karnin da ya wuce, ana ce musu the higher critics, the higher critics, wato masu suka suka wanda yake maɗaukaki. Su sun tsaya akan dirasarsu don su kace-kace da Attaura da Linjila. Sun ce wai Annabi Musa kawai ƙirƙirarsa akai, babu shi, kuma suka ce za su kawo dalilai. Shine wani bature wanda ya rubuta tarihin Yahudawa da tarihin addinin Kirista da kuma tarihin zamanin nan, Paul Johnson, ya ce Annabi Musa duk wanda ya karanta kissarsa ba zai yiwu a ce an ƙirƙire shi ba. In dai kana da hankali ba zai yiwu a ce an ƙirƙire. To haka nan kissar Annabi Yusuf da yadda abin da ya faru ba zai yi wannan kissar ta zamanto ƙirƙira ba. Yanda za ka ga Allah Maɗaukakin sarki yake kyakkyawan akiba ga wanda ya haƙuri, da tabbatar da nasara ga wanda ya haƙuri. Gashi Annabi Yusuf yayi, ga kuma yanda abin ya kasance. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Da irin waɗannan abubuwa ba zai yiwu ba a yadda kissan nan take a ce an kirkiro ta. To shine Allah ya ce ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi, sai dai shi alqur'ani gaskatawar da abin da yake gabanin sa ne na Attaura da Linjila da sauran littafan Allah. Domin abin da ya zo da shi wannan littafan suna gaskata cewa wannan haƙiƙa da min mishkatin wahida, daga haske guda ɗaya, daga fitila ɗaya suka zo. Wa tafsila kulli shay, kuma shi alqur'ani rarrabewar dukkan abubuwa ne, dukkan abin da ake buƙata a cikin addini. Kamar yadda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ban bar wani abu a cikin littafin Allah. Wa huda, kuma shiriya ne daga bata, wa rahma, kuma rahama ne, wato sababin tsira ne a duniya da lahira. Liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke ba da, suke masu ban gaskiya, domin su ne suke amfana da abin da ke cikin alkur'ani. Shi yasa ake kayyadewa da cewa liqaumin yu'minun, ga mutane wanda suke masu ba da gaskiya. Na haka ta waɗanda ba su ba da gaskiya ba, in suna so alkur'ani ya zamanto shiriya da rahama a gare su, to su zo su yi imani. Ba zai yiwu ba kamar yanda yanzu alal misali jami'ar Harvard a cikin kulliyarsu ta karatun ilimin shari'a sai suka kawo ayar ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Suka kawo wannan ayar wai don su nuna adalci a cikin musulunci. In sun ɗauko alƙur'ani, in so suke yi a haƙiƙa alƙur'ani ɗin su amfana da adalcinsa, to su yi imani, domin alƙur'ani shiriya ne da rahama ga wanda suka yi imani. Amma wanda ba su imani ba kawai ce za su ɗauki wata aya ta alƙur'ani su yi amfani da ita in ta dace da son ransu, to wannan ba zai zamanto shiriya da rahama a gare su ba, sai ga wanda suka yi imani da shi kamila. Allah ya sanya mu a cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.